Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Izala ya fito ya yi zazzafan raddi zuwa ga malaman da suke ƙoƙarin hana matasa yin zanga-zanga, inda shehin malamin ya ce babu wani dalili da malaman za su fito su dinga nuna su dinga su ce za su hana matasa yin zanga-zanga bayan ba a sama musu mafita ba. Shehin malamin ya yi caccaki malaman da suke ƙoƙarin yin wannan abu tare da kawo hujjojin ƙwararan hujjojinsa da yake nuna cewa bai kamata malaman nan su fito su ce za su hana zanga-zanga ba bayan an kasa sama wa matasa da mutanen Najeriya mafita. Sannan kuma malamin ya caccaki gwamnatin Najeriya da kira babban kira a gare ta da cewa lallai fa idan fa ba a ɗau mataki akan yacce ake fama da tsadar rayuwa da matsin rayuwa da kuma tashin hankali a wasu sassa daban-daban na Najeriya ba, wannan gaba fa abu ya ci gaba da tafiya a haka, abin fa ba zai yi gwamnati daɗi ba. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin shehin malamin, wato Sheikh Adam Abdallah Potiskum. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ci gaba ne da bayani da kuma faɗakarwa da ankararwa da farkaswa dangane da yanayi mara daɗi kuma mai ɗaci wanda muke fuskantarsa a wannan ƙasa tamu, da kuma haƙiƙanin haɗari da ke zagaye da mu, mu wannan al'ummar ta Najeriya baki ɗayanmu, in har ba a ɗauki matakai na daƙile wannan mummunan yanayi da al'umma ke rayuwa a cikinsa ba. Babu shakka dukkan mai nazari, mai hange, mai tunani, mai hankali, wanda yake kallon abubuwa da ido na basira da lura, ba kallo na son zuciya ba, ya san cewa al'amura ba yadda ya kamata suke tafiya ba, kuma waɗannan al'amuran za su iya ƙwacewa, za su iya fita daga control in Allah subhanahu wa ta'ala bai riske mu da tausayinsa da rahamarsa ba. Muna fatar Allah ta'ala ya riske mu, ya keɓo mu da tausayinsa da rahamarsa, ya kimsawa masu ruwa da tsaki, ya sanya musu ilhama ta yadda za su tashi su yi abin da ya lazimta, su yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata kafin dama ta kubuce. Wannan ita ce addu'ar da muke yi, kuma wannan ita ce addu'ar da muke kira ga talakawa kada su yi ƙasa a gwiwa wajen yawaita wannan addu'a, domin kamar yadda ya zo a cikin karin magana, a'jazun nasi man ajaza anid du'a, mafi gajiyawar mutane shine wadda ya kai matsayin da addu'a ma rikicewarsa da ruɗewarsa ya kai matakin da ya ruɗe ya gagara ma yin addu'a. To wannan ƙarshen ruɗewa kenan. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga faɗawa cikin irin wannan ruɗewar. Allah ta'ala ka ba mu ikon dagewa da nacewa da yin addu'a, ka keɓo mu daga wannan hawiya wadda muke neman mu'akka a cikinta. ‘Yan uwa masu daraja, mu sani cewa duk wannan yanayin fa da muke cikinsa, babban abin da ya afka mu a cikinsa shine zalunci. Zaluncin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah ya ce ku kiyaye zalunci, ku guji zalunci, ku kyamaci zalunci, ku yi hankali da zalunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce domin zalunci duhu ne a ranar tashin alkiyama. Sannan Annabi ya ce ku guji bakar rowa, rowa tare da handama, ku guje ta, in ji manzon Allah, domin wannan shine ya halakar da waɗanda suka shuɗe gabaninku. Wannan shi ya kai su ga matsayin da suka dinga zubar da jinin junansu, suna halatta wa kawunansu dukiyoyi da mutuncin junansu. Duk abin da aka haramta musu suka kai matsayin da sun halatta wa kansu shi.
Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haka damƙar Ubangiji take idan ya damƙi al'umma ko mutanen da suke azzalumai. Lalle damƙar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai raɗaɗi ce kuma mai tsanani ce. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsarkake mu, ya kare mu daga wannan mummunan zalunci wanda wannan al'umma ta tsunduma a cikinsa. Duk abin da ya samu a cikin wannan hali ko ya jefa mu a wannan yanayi ba komai ba ne face tsananin zunzurutun bala'in zalunci, zaluncin da ya game ko ina da ina, zaluncin da ya mamaye ko ina da ina, shine kawai yake addabar mu, shine ya mai da rayuwa kake ganin ta a yadda take a wannan ƙasa tamu. Sannan wani abu mai matuƙar mahimmanci wanda ya kamata mutane su fahimta, da yawa idan ka zo kana maganar yanayin da ake ciki a wannan ƙasar, musamman a cikin waɗannan kwanakin da ake ciki, sai su dinga fassara maganar ka saboda son zuciya cewa kamar kira kake yi zuwa ga zanga-zanga. Ai wannan kamar kiran mutane ne zuwa ga zanga-zanga. Wannan fassara suna yin ta ne saboda son rai da kuma son zuciya. Duka maganganun da musamman ni nake yi, wanda tun kafin ma a shiga wannan yanayin na wannan ɗauki ba daɗi da ake yi da maganganun cewa a fito a fito ɗin nan, dama tun wata 2 da suka wuce, in kana bibiya ta, ko wata 3, ina magana akan zanga-zanga da matsayarmu akan zanga-zanga. Saboda haka idan ka bi feji na na karatuttuka, za ka ga duka maganganuna akan zanga-zanga. Mu mun wuce matakin da wai za mu ce mutane su fito, mun fi ƙarfin haka, mun wuce wannan matakin. Maganganu na duka idan za ka fassara su, ina magana ne akan sababin da ke kaiwa zuwa ga zanga-zanga. Ita fa zanga-zanga ba wani abu fa zanga-zanga, zanga-zanga ba komai bace face result. To mai hankali baya magana akan result, yana magana ne akan reason wanda shi yake samar da result. Shi result, ka sani, idan sabubansa suka haɗu fita kawai yake, ba wani mahalukin da ya isa ya hana shi fita. Ya saba sunnar da Allah ya gina rayuwa a kai. Idan ka karanta lissafi, ai ka san ƙarya ne a haɗa ɗaya da ɗaya ka ce result ba zai fita ba. Ba yanda za inda ka haɗa 1 ka ce plus 1, to ba abin da zai haɗa 2 ta fita. Ba yanda za ka haɗa biyu da biyu ka ce huɗu ba za ta fita ba, ƙarya kake, ya saba sunna. Saboda haka zanga-zanga result ce, result ce. Me ke jawo ta? Akwai abin da yake jawo ta. To in baka santa, ka magance wannan abin da zai ja ta. Idan baka so huɗu ta fita, to kar ka haɗa biyu da biyu. In baka so biyu ta fita, kar ka haɗa ɗaya da ɗaya. Wannan shine ka'ida. Amma wallahi in dai ka haɗa ɗaya da ɗaya, wallahi sai biyu ta fita. Shine sunna. In ka haɗa biyu da biyu, wallahi sai huɗu ta fita, ko baka yi saka haɗin hudun nan ta fita ba. Saboda haka zanga-zanga result, idan baka samar da reason ɗinta ba, ba za a taɓa samunta ba. Kunci, tsanani, danniya, zalunci, babakere shi ke haifar da ita. In za a samu wannan, akwai darajar da in ya kai sai wancan result ɗin ya fita. Baka isa ka ɗora tukunya akan wuta ka zuba mata ruwa yana tafarfasa ka ce tiriri ba zai fita ba. Result ne wannan tiririn, result ne na wannan tafarfasa. Kayi kaɗan a sunnar da Allah ya gina duniya a kai, ka ce wannan tukunyar tana kan wuta kuma tana ci gaba da ruruwa wannan wutar, kuma ka ce tiririn nan ba zai fita ba. Kalla wa alfu kalla, no, ba zai taɓa yiwuwa ba, ya saba sunnar rayuwa. Shi yasa ba yadda za a yi mutane su shiga kunci, suna cikin kunci, suna cikin kunci, ka ce a ƙarshe ba za su yi reaction ba. Waye kai? Who are you? Ba kai isa ba, ba kai isa ba, sai dai ka so ranka. Shi yasa ba gwamnatin musulunci, ai gwamnatocin musulunci da aka yi a tarihi, wanda suke cewa wai ba a san zanga-zanga ba, rufe ilimi suke ko kuma magana suke ta jahilci. Ko suna rufe ilimi ko suna maganar jahilci. An yi zanga-zanga ba guda ɗaya ba a gwamnatocin musulunci. Ka karanta tarihin Banu Umayya, ka karanta tarihin Banu Abbas. Ghazwatul Harra mai haifar da ita? Ya garin Madina, khiyaru hadhihi al-umma, zababbun wannan al'umma duka aka kashe su. Mutanen Madina suka yi zanga-zanga, suka yi bore wa gwamnatin Yazidu dan Muawiya. Ya turo musu Muslimu, Muslimu ibn Aqilu.
Ya turo musu abin nan Muslim, wanda daga baya malaman tarihi suke kiransa Musrif, Muslim ibn Uqba, Musrif ibn Uqba. Ya turo musu shi, ya ce ya zo ya dawo da doka da oda a shekara ta 63 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ya dawo da su cikin. Me ya kawo wannan boran da mutanen Madina suka yi? Suka tare a masallacin Annabi, mutum ya cire rawaninsa ya ce, "Na cire mubaya'ar Yazidu kamar yadda na cire wannan rawanin nawa," ya jefar a gefe. Kuma suka taru suka fatattaki Banu Umayya, suka je suka taru suka killace kansu a wani gida, suka tura leta zuwa ga Yazid ya kawo musu ɗauki. Wannan a gwamnati ce ake magana ta musulunci. Saboda me? Saboda kunci, saboda tsanani. Wannan bai hana a yi wa gwamnatin da take ta musulunci bore ba. Duka mutane ne masu cewa la ilaha illallah. Shi Yazidu ya tsaya a matsayarsa cewa sai ya dawo da su cikin da'a. Ya aiko musu da wannan kasurkumin azzalimi Musrifu bunu Uquba. Ya zo ya ce wa 'yan Madina su da, suka ce ba za su dawo, ya ba su zaɓin kwana 3. Bayan kwana 3 ya afka musu. Wanda ma ya ba shi wasiya, in ka ci su da yaƙi bayan ka murƙushe su, to na baka lasisin kwana 3, ka yi abin da kake so. Wanda duka malaman tarihi, Zahabi a Siyaru A'lamin Nubala, Ibnu Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya, Ibnu Tagari a cikin Hawadisu Duhur fi Madal Ayyami wa Shuhur, duka sun kawo abin da ya faru, adadin matan da aka yi wa ciki da fyaɗe bayan an riga an ci ƙarfin mutanen Madina, an kashe da yawa cikin sahabbai, an kashe gungun gaggan gima-giman malamai wanda wannan al'umma take alfahari da su. Wanda wannan yasa har a naɗe ƙasa malamai na Allah ba za su daina la'antar Yazidu ba da yin Allah wadai da shi bisa wannan keta alfarmar da ya zo ya yi a makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da nake so in ɗauka a nan kaɗai, me ya jawo wannan tatabirzar? Kunci da kuntatawa, har al'umma suka kullace shi a zukatansu. To wannan a kowace gwamnati ce. Wannan abin da na faɗa misali ne. To babu gwamnatin musulunci, babu wacce ba ta musulunci ba. Shi zalunci duk abin da ya ratsa ya shiga cikinsa, to rusa shi yake. Saboda haka ita zanga-zanga result ce, kuma duk mai hankali baya kallon zanga-zanga ita a karan kanta, aya aka fito, ya aka kaza. Ka je ka duba ka ga me ya jawo aka fito din. Idan baka so a fito, magance abin da zai hana a fito. Duk wannan ta da jijiyar wuyan fada ake yi, akwai abu ɗaya da za a yi shi, billahi lazi la ilaha illa, wannan magana a yanzu dai ta wuce, sai dai wata kuma. A yanzu da za a yi shi kenan ya wuce, kuma bai fi ƙarfin gwamnati ba ta yi haka, bai fi ƙarfin ta ba ta yi haka. To kuma a duniya babu ragon azanci kamar abin da za ka iya yi kuma ka san in kai zai taimaka kuma ka ƙi. Shine Mutanabbi a Mimiya sai ke cewa: "Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami." Babu aibu a duniya kamar ga abu za ka iya kuma ka ƙi. Babu aibun da ya fi wannan, babu aibun da ya fi wannan. To saboda haka, wato a ita wannan zanga-zanga ba komai bace face result. Ni ba akan zanga-zanga nake magana ba, a fito ko kar a fito. Idan fa wannan sababin, sabbuban da suke sa a fitan in suka cika, ba wani malami da zai iya tara mutane, ba wani mai wa'azi ko mai jan hankali. Dan yanzu talakawan Najeriya suna daidai su zama da mamata. Wai masu iya magana suka ce, "Mali jurin bi mayyitin ilamu." Macece dan ka kwarzane shi bai san me kake ba, dan ka yagune shi bai san kana yi ba. To yanzu talakawan Najeriya suna so kai wannan matsayi. Duk maganar da zaka gaya musu ba sa ma gane me kake cewa. In hadari ma ka hango kake gaya musu, ba sa ma ganewa. Me yasa? Saboda tun muna yara muna bara, a bara muke cewa iya yunwa ba ta da hankali. Mutumin da yunwa ta ci shi mahaukaci ne, ya mamuta, bai san me yake ciki ba. Kai in kana cewa ai wannan zai ya mutsa kaza, shi baya hango wannan hadarin da kai kake, shi dama already a cikin hadarin yake. In kana magana wata danja, shi dama ta cinye shi. Yanzu ana gab da akai talakawan Najeriya kawai, wato suna so su zama yan afasa kowa ya rasa. Kai tun da ka sha shi ma, ka sha shi ma, kawai sai ka ga to ai kawai gwara ai kukan kura kowa ma ai mutu. Shine abin da ake so a kai. Da yawa talakawan kana tattaunawa da su, abin da amsoshin da za su na baka wannan ne. To ai wannan abun zai iya kaiwa ga kaza, ce to dama meye ne? To wannan din ai zai kai kasa ta watse, ya ce to ta watse mana. Ai zai kaiwa ga zubar da, ya ce to a zubar mana, yanzu ana zubarwa. Duk abin da za ga kafin ka rufe baki yana da amsa. So shi komai ya riga kare masa.
Jiya wani ya zo shi ofis ɗina, jiya jiya ɗin, jiya Alhamis, yake ce mun sun tayi ba su karya ba. Haka aka ce wa yara, a ku je ku, kafin ku dawo za a yi abinci, ku taho makaranta. Suka je, kun san primary ɗin mu yau ƙarfe 11 ake dawowa. 11 yara sun dawo ba abinci, yara suka kama kuka, kukan yunwa. Ai sun kwana ba su ci abinci, sun tayi da safe sun taho makaranta, sun ai dole su yi kuka. Sun tayi suna kuka, suna kuka. Ya ce matarsa da ta shiga damuwa bata san, bai san lokacin da ta fita ta dawo, sai ya ganta ta zo da kwanan gari. Sai ce, "A ina kika samu?" Ta ce bashi ta karɓo. "A ina?" "A gida kaza. Ta mun taɓa karɓan kayan su ba, amma yau na karɓo. Nawa?" Ta ce 3,200. Ya ce, "To yanzu ana so a sarrafa a ciya za a?" Ta ce sai an samu 1,000 aƙalla kenan. Ya ce, "To 3,200 kenan. To kuma yanzu a cikin awa 24 aƙalla muna buƙatar irin wannan sau biyu aƙalla kenan. In ka haɗa 4,200 sau biyu, 8,400." Ya ce, "To yanzu ke a sanin ki, yaushe za mu samu wata 4,200 da za mu biya wannan bashin don mu samu damar ciyo wani? Daidai lokacin da za mu samu 4,200, wata yunwar kuma ta kama mu, abincin muke buƙata a lokacin. Bashin za mu biya ko kuma wani abincin za mu je mu nemo?" To yanzu wannan akalla a rana yana buƙatar 8,400 aƙalla. Wannan iya buƙata ɗaya ce ta abinci, ba magani, ba transportation, ba medication, ba communication, babu komai, ba omo, ba sabulu, kawai iya ci maka shi ma na a ci dankar a mutu, yana buƙatar 8,400, daidai lokacin da ba shi da dama, ba shi da hanyar 2,400. To yanzu wannan wani bayani za ka zo ka yi masa ya fahimce ka? Wace aya za ka ja masa ta danne shi? Wani hadisi za ka ja masa ya nutsu? Shine fa halin da ake ciki. Su waɗanda suke cewa talakawa su haƙura, su haƙura, waninsu da zai shiga wannan yanayin ba ma da awa zanga-zanga zai, revolution zai ce a je a yi. Tsabar san kai ne, billahi lazi la ilaha illa kai, saboda ka ci ka koshi, kai saboda baka ga 'ya'yanka suna kuka ba. Wani bawan Allah, yarsa ta tayi da daddare kawai tana ta kusa, sun kwanta ba su ci abinci ba, tana ta ihu. Ya tashi, matarsa damuwa ta dame ta, ta rasa yadda za ta yi, ta nemo naira 20, naira 20. Ya ce billahi lazi wajen ƙarfe 11 saura ya fito, sai da ya ci tafiyar ta kai kusan kilomita 1 ya samo auren naira 20 ya kawo, aka ba wa yarinyar ta ci da ruwa, ta zanta koma ta kwanta. Kuma fa su ne fa da yawa waɗanda suke rayuwa a wannan a gari ake magana. Idan kana so ka ga ajaib, ka shiga ƙauyuka, ka je ka ga ƙungiyoyin nan masu ba da tallafi, irin keta mana alfarma da suke a ƙauyuka. Kila baka taɓa bincike akan wannan ba ko, to ka bincika. Da yawa he sun mai da mata karuwai sannan suke ba su abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, shine currently abin da yake faruwa. Currently abin da yake faruwa kenan. Ba wata alfarmar mu ko kimar mu da ta rage, kuma talauci kirkirarre aka kirkira mana. Wannan shugaban ƙasar da yake kai yanzu, a 2011 shi ya yi rubutu, har yau ba a yi rubutu mai ɗaukar hankali a wannan maudu'in kamar nasa ba. Masifa da balbalin bala'i da halin ni'yasu da duniyar Najeriya za ta shiga idan aka cire tallafin man fetur. Shi yi wannan rubutun, kuma har yau bai wani rubutu ya ce ya janye ba. Shi ya rubuta za a yi ta kashe kai saboda baƙin ciki da takaicin talauci da yunwa. Shi ya rubuta, shi ya rubuta a lokacin saboda adawa suke ko. Shi ya faɗi dukkan consequences da zai biyo bayan cire subsidy, kuma ya zo a ranarsa ta farko ko ofis bai shiga bai cire. Amma a hakan za ka samu wani ɗan maƙaryaciya wai ya fito yana cewa ai kaza kaza, wai zai kare wannan. Ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka yi tsararo ka kare wannan. Yau da za a dawo da wannan, wallahi za a shiga hayyaci. Wa'annan matsalolin za su wannan. Ga zunzurutun azzaluman 'yan kasuwa, 'yan danniya, marasa mutunci, marasa imani, wanda su ma suka zo suka samu wannan lalatattun mahukuntan da ba sa yin abin da ya dace, su ma suka sallaɗu akan talakawa, suke abin da suka ga dama. Ba ranar da ba ƙara farashin kayayyaki suke ba. Rana suka samu dole su yi shanya. Dama 'yan kasuwa tun da can a tarihi, ka je ka karanta Muwaɗɗa ta Imamu Malik, Kitabul Buyu, ka ga yadda Sayyidina Umar yake ɗauki ba daɗi da 'yan kasuwa. Wannan fa zamanin kiyarul umma, sahabban Annabi, ka ga yadda Sayyidina Umar yake taka musu birki. Amma yau mahukuntanmu, saboda kuɗaɗensu galibi da suka sata na gwamnati, Su ne ake juyawa a kasuwanni, sun zuba wa 'yan kasuwa ido, sun basu kowa ya yi abin da ya ga dama. To mu sani, tafarkin annabawa tafarkin gwagwarmaya ne. Idan kana son ganin haka a fili, ka gane cewa annabawa cikakkun 'yan gwagwarbar su suka sunnanta gwagwarmaya a duniya. Ka je ka karanta Suratul Araf, ka je ka karanta Suratu Yunus, ka je ka karanta Suratu Hud, ka je ka karanta Suratu Ibrahim, ka je ka karanta Suratu Yusuf, ka je ka karanta Suratu Shu'ara, ka ga gwagwarmayar da annabawa suka yi. Sai dai su annabawa ba gwagwarmaya suka yi irin ta 'yan dimokuraɗiyya ta neman mulki ba. Ka zo kai ta ƙarya, kana shaci faɗi, dama buƙatar ka kai ma ka ɗare madafan iko. In ka ɗare sai ka dawo kana warware kanka. Annaba ba irin wannan gwagwarmaya suka yi ba. Gwagwarmaya ce ta su samar al'umma sauƙi. Ka karanta tarihin Al'imamu Abu Hanifa, a kurkuku ya mutu saboda gwagwarmaya. Ka karanta tarihin Shekul Islam Ibn Taymiyya, a kurkuku ya mutu saboda gwagwarmaya. Wannan shine tafarkin annabawa. Duk abin da ya damu al'umma yana damun annabawan Allah. Duk abin da ya damu al'umma yana damun malamai na Allah. La yakhafuna fillahi lawmata la'im, allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawna wa la yakhshawna ahadan illa Allah, wa kafa billahi hasiba. Yau malami ne zai ce ya yadda gaskiya ce, amma in ka faɗa ka san yanayin da ake ciki. Kai dan munafuka, ka bar malantar mana, dole ne? In dai ba za ka iya tsayawa ka faɗi abin da ka fahimta na gaskiya wanda ke rubuce a cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah ba, uban wa ice kai malantar? Ka batta, ka batta.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kenan, inda ya fito ya bayyana gaskiyarsa akan abin da ya fahimta, inda ya nuna cewa lallai ma fa yanzu ba ma magana ake ta wai fa wai su shi magana yake akan zanga-zanga ba, a hana abin da yake ƙoƙarin haifar da zanga-zanga. Mutukar ba a hana abin da yake ƙoƙarin haifar da zanga-zanga ba, to ba yacce za a iya hana zanga-zanga. Malaman da suke cewa kada a fita zanga-zanga, kada a fita zanga-zanga, ba su isa su hana fita wannan zanga-zangan ba, mutukar ba a kawo ƙarshen abin da yake ƙoƙarin ya tunzura mutane zuwa wannan zanga-zanga ba. Tare da kira da ya kuma ga gwamnati akan halin da ake ciki, idan ba a ɗau mataki ba fa, gaba fa ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Allah ya saka shehin malami da alkhairi da irin wannan fahimta tasa har zuciyarsa da ya kawo don nema wa 'yan Najeriya mafita akan wannan hali na ƙaƙanikayi da ake shiga na tsadar rayuwa da kuma tashin hankali a cikin wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Amin. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya da yalwar arziki da wadata da kwanciyar hankali da sauƙin rayuwa a Najeriya da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.